Zai haifar ma 'yan Najeriya gaba ɗayansu ɗaya ba mai rashin ido ba, mai rashin idanu. Dan in ka ce ido, ƙila akwai ɗaya. To wannan zai haifar da wanda bai da ido ko ɗaya. Domin idan dimokuraɗiyya ta lalace, 'yan ƙasa gaba ɗayansu za su sha wahala. Fitana daga ADC ba wani abin a tsaya ana wani kallon shi ba kamar wani abu sabo ko kuma wani abu na daban. Kawai abin da yake da bambanci da mafi yawan ƙila canjin jam'iyya da mutane 'yan siyasa ke yi shine mutane sun fito neman dama su yi takara, ba su samu ba, sai su koma inda za a ba su takara. To ni nawa situation ba haka yake ba. Gaskiya ne an yi kurakurai a cikin ADC na wajen fitar da 'yan takara. Kuma ina ɗaya daga cikin wanda suka tsaya suna so a yi ƙoƙari a yi gyara. Ba wai lalle a yi gyara don a bani takara ba, a yi gyara don dai takarar da kowa ma zai tsaya ta zama ta yi daidai da abin da doka ta ce. Kamar yadda ta ce, ko a yi sasanci, consensus kenan da Turanci, ko kuma a yi zaɓe na mutum bayan mutum. To duka wannan ba a yi ba, kuma doka ta nuna in ba a yi wannan ba, to lallai duk abin da ya fito ta hanyar da ba wannan ba, to ba zai zama mai karɓuwa ba ga doka ko kuma ga hukumar zaɓe. Wanda yake har kotu ma ta ba da umarnin INEC kar ta amsa. Muka ce to a gyara. To har lokaci ya zo ya wuce, aka rufe ƙofar tuba ta amsar wannan takara, ba a yi gyara ba. To tun da an yi haka, to ba ka zuwa a ce kana tsaron shago amma shagon ba komai ciki. Ko kuma ba a yi ma alƙawalin za a riƙa baka kuɗin ruwa ko abinci ba. Haka kenan mai shago ya tafi ba komai cikin shago, ba ka da ɗan allowance ɗin da za ka ci abinci ko ka sha fura. Dole ne ka bar kai ma ka bar shagon ka tafi neman wani abu. To wannan shi ne ya sa.
Amma irin wannan rarrabuwan da ake samu a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar adawa a Najeriya, ba ka ganin ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba, musamman a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe?
Ba su kaɗai ba zai haifar ma, zai haifar ma 'yan Najeriya gaba ɗayansu ɗaya ba mai rashin ido ba, mai rashin idanu. Dan in ka ce ido, ƙila akwai ɗaya. To wannan zai haifar da wanda bai da ido ko ɗaya. Domin idan dimokuraɗiyya ta lalace, 'yan ƙasa gaba ɗayansu za su sha wahala.
Wasu suna zargin cewa kamar an lasa ma zuma a baki ne ta hanyar baka takara ta wata gwaggwaɓar kujera a jam'iyyar da ka koma. Ina gaskiyar wannan lamari?
To ina tsammanin kai ma da za ka taimake ni ka iya ba da amsa ka gaya musu ba haka ba ne. Saboda Allah cikin hikimarsa, kuma muna masa godiya. Ban ga wani daɗi kuma ni yanzu da za a bani ba a gwamnatance wanda Allah bai bani ba a baya. Kuma su wane ne ma za su zo su nuna min ko su lasa min wata zuma da ban taɓa lasa ba ko ban sha ba ma? To kaga wannan magana kawai dai ana so a yi ta dai don a kawo wani zance kawai na a yi raha. Amma in dai da gaske ake yi, kuma kamar yadda ni da gaske nake, ba wasa na fito ba. Ba kuma neman wani abu na fito ba na wanda mutane suke jin tunanin ba su da shi su bi hanyar siyasa su samu. Ko suna, ko kuɗi, ko mulki.
Da yawa 'yan siyasa za ka ji suna cewa suna yin ɗaukan mataki ne haka domin al'ummarsu. A matsayinka na masani akan harkokin tsaro, an ga yadda ƙasar ke fuskantar matsalolin tsaro a wannan lokaci, har ma wasu ke buƙatar ƙasashe irin su Amurka su zo don su kawo mata ɗauki a magance wannan matsalar. Ya kake kallon al'amarin?
To wannan shi kanshi yakan faru ne saboda mutanen da ke faɗan haka ba su ma san ƙila ko abin da suke magana a kai ba. Bare ma har su yi tunanin wane irin taimako za su nema kuma har wace ƙasa ce za ta ba su wannan taimako. Amma zan iya faɗa maka ƙasar Najeriya tana da mutane masana aikin kuma harkar tsaro wanda yake lalle ba sai sun nemi Amerika ta kawo masu ɗauki ba. Amma in ana maganar ƙila ko makamai ko wani abu, Mai yiwuwa ce suka ce eh, Najeriya ba ta da makamai ko ba ta kera makamai da irin wanda kila Amerika ke kerawa. To amma ko shi kuma maganar duka ai ba ta makami ba ce. Mutane da yawa suna kuskure su ɗauka ba yawan makamai ko yawan sojoji. Eh, wani lokaci za a iya samun haka, amma komin yawansu ba su ke hana ta'addanci ba, ba kuma su za su hana wannan tsaro ya tafi ba. A'a, abin da ake buƙata a samu bayanai na sirri na yadda yaya masu ɓanna ke ɓanna don a san yaya za a yi maganinsu. Ya kuma zama su wane ne za a ba wannan bayanai, wanda suke 'yan siyasa da suka san siyasa suka kuma ƙware a kan siyasa, kuma sun san soyayya da suke ma ƙasarsu, kuma sun san suna yin siyasar ne ko suna shugabanci don al'ummarsu. So ka samu bayani mai kyau na sirri, amma ka ba ɗan siyasar da bai san bambancin hagun shi da damar shi ba, illa ta ina zai samu kuɗi ta ƙazamar hanya, ta haramtacciyar hanya. To ina abin zai yi aiki? To wannan ma sai an samu sun tafi. Sannan su kansu masu yin aikin tsaron nan, wani tanadi aka yi musu na su ba da gudunmawarsu iyakar ƙarfinsu? Horo bai ishe su ba, makamai ba su ishe su ba, kulawa da walwalarsu da jin daɗinsu ko ta iyalansu ba a kula da shi ba. Sannan kuma babu kamar ranar da za a gyara. To ta ina ne za a kawo tsaro? Ko dai tsafi ake, har yanzu ba mu ji inda tsafi ya hana ya kawo zaman lafiya ba. Bare mu ce a mu a Najeriya in mun yi tsafi za a samu zaman lafiya. So maganar gaskiya ita ce a yi aiki da bayanan sirri da ƙwararru wanda aka koya wa wannan aiki su bayar. Ɗan siyasa ya daure son zuciyarsa ya yi aiki da wannan abin da aka bashi. Sannan wanda suke wannan aiki a kyautata musu iyakar kyautatawa gwargwadon halin arzikin da ƙasa take da shi. To in Allah ya soya da an yi haka, za a samu sauƙi.
RFI.